Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kyale na in kuka. Kukan nan ba ni nake yin sa ba, shi yake yin kansa.
Dan girman Allah ka taimaka mu. Ita kaɗai ta rage mun dan Allah.
Ta girgiza ni mutuwa Alhaji da na jin mutuwarsa.
Kana tsara rayuwarka ne, shi kuma Allah subhanahu wataala yana tsara maka tasa, domin ita kaddara ba ta faruwa lokacin da kake tunani. Ta yi ƙoƙarin gindaya rayuwarta akan layi na musamman, sai dai kash, inda gizo yake sakar ba san inda ake cewar rami daban kuma kogo daban. Attajira.
Za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne.
Kai dai ka san ban aje ba, ban ko ba wani ajiya ba.
Lokacin da na samu labarin rasuwarsa sai da na ɗumauce.
Mutuwar mijinta ne isa take kitse hangen rogo a yayin da take tunanin ya za ta sarrafa dukiyar da mijin ya ban mata, sai dai kash, inda take tunanin ta tsinci dami akala, ta ina ne inda aka fara, ta ina ne za a kare, menene rikita rikitar kuma menene ribarta. Attajira.
Ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah.
Ina neman meye zaki ce?
Wani irin rashin imani ne wannan? Ka ji tsoron Allah, a cikin aikin ku irin wannan za ku samu lahirar ku.
Gaskiya ne, jama'a da suke a cikin wannan ƙasa, musamman ma 'yan wannan jiha, to kowa yana ɗanɗana kuɗarsa.
Kamfanin Bebeji Production suka ɗauki nan muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Attajira.
Ba ma so mun san yadda aka nemi kuɗin za ka ci biya mana.
Yawa 'yan siyasa suna alkawari ba sa cikawa.
To jiya na kira ka har three miss call baka ɗaga wayata ba.
To kuma shikenan mu sai a rage mana namu, su suka fi mu sanin daɗin riba.
Labari Hajiya Zulai Bebeji, tsarawa Yahaya Smart.
Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba.
Jininsu ne Allah ya haɗa jininsu, kuma ba a kansu aka fara wannan ba.
Gara mu zauna a cikin baƙin talaucin mu a gidan nan, ka binne ni in binne ka.
Mashirin shirin Awal Uba Kwakwatawa, ɗaukar nauyi Aliyu Ahmad Kadawa, ba da umarni Ibrahim Bala. Attajira.
Kai samari, ka ɗage girman kai mana.
Alherin ne baka so?
Ba na so.
Matsalar 'yan talakawa kenan.
Attajira.
Ranka ya daɗe. Allah ku yi haƙuri. Dan Allah, ka yi haƙuri, ranka ya daɗe. Dan Allah, ka yi haƙuri. Yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe.
Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan sharri ne. Sharri ne, makiya ne suka yi masa wannan abu. Wannan sharri ne, makiya ne suka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya saka ma wannan yaro, Allah ya saka masa. Allah ya tona asirin wanda ya mana kulle kulle.
Ah, Alhaji, Hajiya, ina so ku gaya min gaskiyar lamarin nan, me yake faruwa ne?
To, gaskiyar lamari ina ganin cewa ba za fa mu rasa inda muka samu matsala ba daga ni har Hajiya. Domin kuwa a matsayinmu na iyayenta akwai ƙarancin kulawa da muka bayar wajen kula da zamantakewar rayuwarta. Amma duka wannan yana faruwa ne dangane da yanayin aikinmu daga ni har ita. Tunda idan muka tafi aiki ba dawowa muke yi ba, wani lokacin yarinyar nan sai ta yi bacci. A taƙaice dai, gaskiya idan akwai wata matsala to bai wuce irin rashin ba ta lokaci na yadda take kula da rayuwarta daga ni har Hajiya ba.
Gaskiya ne, saboda ka san yanayin aiki wataran yana kai mu dare. To a dalilin haka ne ma idan na ga zan kai dare ko babanta zai kai dare, nakan tura ta gidan ƙanwata Hadiza.
Ta wannan.
Eh, to a nan take zama. Lokuta da dama a nan take zama, in ta dawo daga makaranta sai ta wuce can kafin mu dawo. Don wata ran ma a can take.
To kin ga ko ni ai sai mai wata ɗaya ma wata ran ba mu ina kwana da ita ba.
Shi ne gaskiya.
Ai yanayin aiki na busy man ne ni.
To ba komai.
Akwai matsala.
Ba komai Alhaji. Ina so za ku bar min waɗannan guda biyu saboda akwai tambayoyin da nake so zan musu. Za ku iya tafiya ki.
Kamar yaya?
Hmm?
Kamar yaya a bar su?
Hmm? Haka yake saboda yanayin aikinmu ne ya kawo haka.
Hajiya, ai ina ganin a layi na masu bincike irin wannan dama ya saba faruwa su ga wanda suke tuhuma domin sanin gaskiyar al'amarin da yake faruwa akan abu.
Alhaji.
Domin wataƙila mu a nan yanzu muna zaune sai ki ga buƙata ba ta iya cimma ba, amma su tunda aikinsu ne za su iya tambayar su a hankali cikin hikima domin su samu duk amsoshin da suke so a game da abin da ya faru ga yarinyar nan. Ina ganin mai musu uzuri.
Ya sunanki?
Hadiza Umar.
Hadiza Umar. Kina da miji ne?
Eh, ina da miji.
Mijinki yana ina?
A Abuja yake aiki.
Abuja. Ah, menene tsakaninki da Lamratu?
Ah, Ramlatu. Ni ƙanwar mamanta ne.
Ina so ki gaya min gaskiyar lamari. Me yake faruwa?
Gaskiya abin da yake faruwa da Ramlat a hannuna take. Don duk wani lokacin da iyayenta za su tafi aiki, gurina take zuwa, takan kwana ma a wajena. Kuma gaskiya a cikin lokutan nan gaba ɗaya yarinyar sai na ga ta birkice min, ba ma na gane kanta, kuma ina tambayar ta abin da yake faruwa da ita, amma ta kasa sanar da ni. Kuma nakan yawaita ganin ta a cikin damuwa, amma na rasa me yake damunta. A cikin kwanan nan ne ma nake tambayar ta, saboda na ga ta yawaita damuwa. Abin da yake damunta shine take sanar da ni wannan al'amari. Amma ban da haka ban san komai ba wallahi.
To shikenan. Ki je. In mun tashi neman ki, za mu gayyace ki zuwa gurin. Ya sunanki?
Sunana Ramlatu Garba.
Shekarunki nawa?
18.
18. Ah, officer.
Ɗauko fayil ɗin nan ka bata ta rubuta duk statement ɗin abin da kika sani ki rubuta a ciki, kin ji ko?
To.
Aisha, kin san abin da ya sa muka kirawo ki? Wani abu ne. Tambayoyi zan miki. Kwantar da hankalinki, kar ki ɗaga hankalinki. In kika bani amsa za ki tafi ki. Menene tsakanin Malam Nura da Lamrotu?
Eh to, ni dai Ramlatu classmate ɗina ce, wanda a duk ajin bani da ƙawa kamar ta. Amma tsakaninta da Malam Nura ban san akwai wani abu ba. Domin ni abin da dai na fuskanta, idan Malam Nura yana teaching, hankalinsa yana karkata zuwa wajen Ramlatu. Ita kuma a duk lokacin da yake teaching sai in ga kamar hankalinta a tashi, zuciyarta baya kwanciya da shi. Ni kuma na kasance bani da ƙoƙari a cikin aji, kuma ina son na ci jarabawa. Sai na yi tunanin ta yaya zan kama ƙafa da Ramlatu wajen Malam Nura, ko zan samu na ci jarabawa. Wata rana sai na je na same ta. Wai ni kam Ramlatu, dama wani sirri nake son mu yi da ke, shi yasa na ce mu zo nan wurin.
To ina jin ki.
Yawwa, dama so nake in tambaye ki.
To Allah ya sa na sani.
Menene tsakanin ki da Malam Nura? Kin yi shiru.
Ba ni ba abin da yake tsakanina da shi. Malam Nura kuma ba abin da yake tsakanina da shi. Me yasa kika tambaye ni?
Ba komai, gani ne yawanci idan ya shigo aji sai ya ce idan ya fita ki biyo shi za ku yi magana. To shi ne nake tunanin kamar akwai wani abu tsakanin ku, ko dai kina ɗan bashi haɗin kai, ban sani ba.
A wato kin ɗauke ni yar iska kenan ko?
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Haɗin kan da nake nufi, kin ga da ni ce Malam Nura ya ce yana so, da gaggawa zan amince da shi. Domin ko don cin jarabawa ma. Ai ke ba kya ganewa ne?
Gaskiya ni ba na son irin wannan. Ke san ni ba ma haka da ke. Ke san kuma ni ba wannan ba halina ba ne, ba ɗabi'a ta bace. Inda ma ina yi da tuni ke za ki fara sani. Gaskiya daga yau ne ba na son irin wannan. Kuma in dai irin wannan magana za ki dinga gaya min, daga yau ba ni ba ki, kuma ki ƙara zuwa gidanmu, ba na so.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri. Bayan nan da na fuskanci kamar ranta ya ɓaci, da na je gida sai na yi tunani, na ga cewa abin da na faɗa ban yi daidai ba. Sai na samu Khadija, wanda ita ma classmate ɗin mu ce kuma ƙawarmu. Na yi mata bayanin abin da ke faruwa, sannan na ce ta taya ni ba wa ita Ramlatu haƙuri. A nan ne muka shirya muka je gidan su Ramlatu.
To shikenan. Hadiza, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Kar ki ɗaga hankalinki. Ba wani abu ba ne, zan miki tambayoyi ne. In kin bani amsa sai ki tafi ki. A me kika sani tsakanin Malam Nura da Lamrot?
Ramlat dai ƙawarmu ce. Kuma a duk lokacin da ka ga Ramlat za ka ga mu. Duk lokacin da ake haji ana karatu, za ka ga hankalin Malam Nura ya karkata kan Ramlat. Domin akwai wani rana bayan an tashi daga makaranta, akwai wani extra lesson da ake tsayawa. To bata tsaya ba, da na tambaye ta.
Da aka yi Khadija.
Da aka fito lecture nan sai wani sauri sauri kike? Ko lecture din malam abun nan din ma baki tsaya ba?
Wallahi gaskiya ni na gaji ba zan iya ba. Wannan sai ka ce wani wajibi, wallahi na gaji ba zan iya.
Tab, ina ma ni na samu wannan damar. Da kuwa na more.
Lalle kam da kin more, ni da kin ga tafiya.
Aisha, akwai wani labari da kika gaya min akan ko Lamatu ko ma Nura ne kuka ɗan samu saɓani ko?
A'a. Aisha ce da Ramlat suka samu wani saɓani. Wani rana ne ta samu Ramlat take ce mata da ita ce sai ta ba su haɗin kai. To ita kuma Ramlat abin ya ɓata mata rai matuƙa. Shi ne sai Aisha ta ce mu je gidansu Ramlat akan a bata haƙuri akan abin da ya faru. Ramlat, to tunda ta baki haƙuri ki haƙura mana.
Shikenan na haƙura ta wuce, amma gaskiya kar a kuma.
Ke Ramlat, ni ma fa ba haka nake nufi ba. Kawai maganar tawa ce da na yi baki fahimci abin da nake nufi ba. Amma tunda na ga ranki ya ɓaci, Allah ya baki haƙuri.
Shikenan ta wuce.
Gobe za ki shigo makarantar ne?
Zan shigo insha Allah.
Amma fa ban da latti.
Allah da zan shigo da wuri-wuri ma kuwa.
Ta Allah ya kai mu.
Allah kuma ya sa da gaske kike.
Da gaske nake mana.
A'a, Ramlat, ya na ga gidan naku shiru?
Wallahi kin san mama na ta tafi wurin aiki. Kuma shi ma daɗi na baya nan, yana gurin aiki. Kuma sannan kin san ni kaɗai ce a gurin su. Ni kaɗai suka haifa. Shi yasa wani lokacin ma kawai da zuwa nake in ɗan gansu in koma, saboda kin san ina gurin ƙanwar mama na, wato antina kenan. In gurin ta nake zaune, kawai dai ina ɗan zuwa ne in gansu sai na koma.
Allah sarki.
Ah, na gode. Kun gane? Ku je yanzu. In za mu sake neman ku, za mu neme ku nan gaba.
Wallahi yallaɓai, ni gaisawa ce kawai tsakanina da shi. Gaisawa ma dan dai ina zuwa makarantar ne koyarwa jefi-jefi.
Ka ƙara yin tunani a kai. Kaga a nan ɗakin ba kowa daga ni sai kai kawai.
Oh, yallaɓai, har yanzu zargina kuke yi?
Kana da rangwamen fahimta. Kuna yin waya ne da shi? Ko kuma kuna gaisawa ta wani ɓangare?
Ya kana gida? A ina so in zo ne, akwai matsala ne. Kana nan? Shikenan ga nan. Da Allah nan wajen SKY za ka yi.
Eh, gani nan zuwa ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma Nura, ka ƙara so kenan.
Ka da su Shamsu.
To shikenan ma Nura, ga jakarka. Karbi.
Jakata kuma?
Baka jakan nan shi zai fi shine mafi ala a gare ni.
Shamsu, in kowa zai guje ni a garin nan, kai bai kamata ka guje ni ba.
Nura, ba za ka gane ba ne, ba gudunka nake ba, gaskiya nake gaya ma. Miƙa kanka ga hukuma shine mafi ala a tattare da kai. Guje-gujen nan da kake yi ba zai kai ka gaci ba wallahi.
Gaskiya gaskiya ba zan iya miƙa kaina ga hukuma ba.
Amma ni shawarar da zan baka, miƙa kanka hukuma shine mafi ala a tattare da kai.
Ban yi tunanin zaka ma kana nuna kawai ka gaji da ni. Shamsu, har in ba kai ka guje ni a garin nan, wallahi babu wanda zai riƙe ni.
Ba za ka gane ba ne wallahi, ba gudunka ne ba, gaskiya nake gaya ma.
Babu kuma duniya ce.
Alhaji, mun kama Malam Nura, yana hannunmu. Kuma yanzu za mu ci gaba da bincike a kansa.
To na gode ranka ya daɗe.
Yawwa.
Amma dan Allah dan Annabi ni ka haɗa ni da shi in gan shi ido da ido. Dan Allah kai mun wannan alfarmar, na roƙe ka.
Tsinanne mara mutunci kawai.
Na gaske.
Ba haka ba ne Alhaji. Doka tana hannunmu. Wannan abu duk ku bar shi. Muna tattare da shi yanzu, za mu ci gaba da bincike a kan lamarin abu.
Hajiya, shi kenan sai mu ƙyale doka ta ci gaba da aikinta.
Da Allah a taimaka yallaɓai.
Ba komai Hajiya. Kwantar da hankalinku, tunda ya riga ya zo hannunmu ai an gama.
Mun gode. To shi.
Me yasa ka zubar da ƙimarka da darajarka na malamin makaranta? Bacin malamin makaranta shine ginshiƙin ɗin al'umma.
Yallaɓai, kuskure ne.
A ba kuskure ba ne, son zuciya ne.
To yallaɓai, babu shakka framing ɗina aka yi wannan abu.
Framing ɗinka? Kana nufin sharri aka yi ma ko ƙarya aka yi ma?
Ba haka nake nufi ba, amma sau ɗaya na yi.
A'a, so bi ka yi.
Ni Ramlat, iyayena ba sa lura da ni sosai saboda ba sa zama a gida, kullum suna ofis. Mahaifiyata ma'aikaciya ce, ita ma ba ta da lokaci ballantana na faɗa mata abin da yake ci min tuwo a ƙwarya.
To yanzu yaushe kayan za su iso? To, Yaushe za ki dawo? Ni ma next 2 weeks ina ga zan yi tafiya. Za mu haɗu. Lallai. To yanzu prices ɗin sun ɗan sauka ne ko yaya? Wallahi nan dai Kano ba labari, sai dai ko in kin kawo abin da muka gani? To, kenan. To na gode sosai. Hajiya Baraka kenan. Okay.
Malam Nura a makarantarmu bayan an tashi, nakan je ofis ɗinsa da sunan wai zai min extra lesson. Baya dawowa gida da wuri sai tsakiyar dare, wata rana ma sai da safe lokacin ni kuma na tafi makaranta. Anty Hadiza a gidanta nake wuni, nake ci nake sha kafin su dawo su ɗauke ni mu koma gida.
Ramlat, ya na ganki a tsaye kuma me kike yi baki tafi makaranta ba?
Gaskiya anti, wallahi da makarantar nan sai dai a kai gawata. Saboda ni kwata-kwata ta fita daga raina.
A'udhu billahi minash shaitan. Me kike nufi haka? A kai gawaki? A'udhu bi. Ramlat, faɗa min dalilin da yasa kika faɗi cewa akan ki je makarantar nan sai dai a kai gawaki.
Ni anti, kawai in na je ne wani lokacin sai in ji gabana yana ta faɗuwa. Ba na son zuwa.
Gabanki yana faɗuwa? Au.
To dan gaban ki yana faɗuwa sai me? Haba Ramlat, ke da nake ganin ki yarinya mai kirki mai nutsuwa, Kuma kike so ki ɓata rawarki da tsalle? Sabilillahi. Amma kin san dai yadda karatu yake da daɗi ko? Ba kya so nan gaba ki zama wata? In dai akan wannan ne ai yanzu kika fara zuwa makaranta. Ni ma fa an mun haka fa. Wallahi ni ma haka aka yi min, kuma gashi yanzu kin ga ina cin amfani tunda har aiki nake yi. Ramlat, kin san fa ke kamar ƴa ce a gurina kuma amana ce ke. Kin san kuma ina ƙaunan ki. Ba zai yiwu in bar ki ki zauna ba kya zuwa makaranta ba. Ki yi haƙuri, ki tashi mu je, kin ji? In raka ki tashi. Zaka yi haƙuri.
Malam Nura! Malam Nura! Malam Malam Nura!
Ke? Kar ki min ihu a nan wajen. Wallahi kika sake kika yi hayaniya aka ji sai na rage maki maki. Ki sai ma na kada ki a jarabawa. Yanzu abin da nake so da ke, babu wanda yake ganin mu daga ni sai ke sai Allah, kawai ki bani haɗin kai a wuce wajen.
Ba ni da tsuntsu, ba ni da tarko, ba mai share min hawayena, ban da cikakkiyar alaƙa da iyayena, aikinsu ya fi ni muhimmanci. Wata rana.
Kai, amma gaskiya ni dai gidan foton nan ya min kyau wallahi, ana ta balansi balansi. Dama na ce sai na zo na yi foto a gurin Ni fa ba fa na gane miki kwana biyu. Wai me yake faruwa da ke ne tunda muka taho daga cikin adaidaita sahu baki min dariya ba, ini nake ta magana amma kin kiki min magana. Ranki a ɓace. Haka ranar nan fa shekaran jiya kika yi. Akan ki je makaranta kina cewa me ya faru, menene ba kya son ki je, kamar dai kina cikin damuwa kwana biyu. Min me yake faruwa? Kin ga ba kuka zaki yi ba. Ramla, gaya min me yake faruwa da ke?
Wallahi anti, Malam Nura ne kullum aka tashi sai ya ce wai zo ofis ɗin shi.
Ki je ofis ɗinsa ki yi masa me? Malam Nura, ki je ofis ɗin shi ki mishi me? Faɗa min me zaki mishi a ofis ɗin shi? A'a, ke tsaya. Yi min bayani da zan gane, kin ga kin sa hankali na ya tashi, me zaki masa a ofis ɗin shi kuma?
Nema na yake.
Kar ki manta kaman ke amana ce a gurin. Idan kuma haka ta faru kamar na ci amanar sista ɗina ne. Ki yi haƙuri na ce miki, ki yi haƙuri don Allah. Ki yi haƙuri don Allah, in kina kukan nan fa ni ma sa ni kukan nan kike, da Allah ki yi haƙuri. Kin san ni ma fa kukan kike sa ni, don Allah ki yi haƙuri.
A kin ga. Kun zo kun kirawo mu muna wajen ayyukanmu. Maimakon ku yi mana bayanin abin da ya faru ga yarinyar mu. Kun tsaya daga ke har ita sai kuka kuke yi. Muna fada abin da za mu yi muka baro muka taho nan. Saboda haka ki mana bayanin menene yake faruwa da kuka kirawo mu. Shi ne abin da muka zo mu ji a nan wajen. Ba kuka kawai muka zo ji ba.
Bari in je, ina ga akwai wani abu da yake damun ta ko?
A to ke kya tambaye ta.
Kuma gashi sai kuka take yi, anya kwa lafiya? Baby, menene? Hmm? Menene? Ah, Hadiza, Hadiza. Wai menene ana ta magana ana menene menene kun samu a gaba sai kuka kuke yi gabaki ɗayan ku. Ya za a yi mu gane matsalar ku? Hmm? Ki magana mana Hadiza, ni gabaki ɗaya kin gigita ni wallahi, menene yake faruwa? Baby, me? Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi Hadiza ki mun magana, me yake faruwa ne?
Dama
Dama ne.
Ramlat ce.
Ramla ce ta yi me?
Malamin makarantar su ne.
Eh?
Malamin makarantar su namiji?
Me?
Namiji? To ga mun abin da ya faru.
Me yayi? Ke? Menene?
A dai ta kai mana bayani da bakinta.
A'a.
Ai ta fara gaya mana malamin su ne.
Malamin makarantar su ne mene, ki sauri ki faɗa.
Malamin makarantar su ne dama yake amfani da ita.
Me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
A to kin ga malama. Malama, kallon nan. Ni Alhaji Garba ban yi kama da wanda zai ɗau wannan abin da kike faɗa ba. Yarinyar tawa na yi ƙoƙari in ba ta duk kyakkyawar tarbiyyar da zan iya bata, na kula da ita, na yi investing da yawa a kan karatun nan nata, sannan yanzu ki zo ki gaya min wani shashasha ya menene? A to,
Wallahi wallahi ba zan yarda ba Hadiza. Duk inda yake sai an nemo shi, tashi ki gaya ma ina yake. To sai ku samu a gaba ku yi ta kuka. Waye shi?
hello?
A ina yake?
A don Allah a saurare ni, ina zuwa yanzu nan.
Ai dama dai na gaya miki.
A saurare ni.
Me kika gaya mini?
Eh, akwai magana.
Sai da na gaya miki wannan yarinyar ki dinga zama da ita a gida kina kula da tarbiyyarta, amma kwata-kwata ke baki a can baki a nan, kwata-kwata baki a zama ki kula da tarbiyyar yarinyar. Sannan kuma yanzu abu ya faru da ita ki zo kina tambaya na lalle lalle me ya faru da ita fi sabilillahi.
Idan kin kula da ita laifi ne? Ba aiki ba ne ke ma? Eh? Da ni da ke duk ba ɗaya ba ne ba? Ba za ki iya kula da ita kamar yadda zan kula da ita ba? To wallahi ba zan yadda ba. Duk inda yake a garin nan wallahi sai an nemo shi, babu ruwana in gaya miki. Tashi ki gaya mini a ina yake? Ba za ki tashi ba? Baby, zo nan. Baby ta. Me?
Ya haƙuri, kin ji? Wallahi ba zan yadda ba. Duk inda yake wallahi sai an nemo shi a garin nan, ba zan taɓa yadda ba. Ya haƙuri, kin ji?
Abin da yasa ka ga na kirawo ka nan kama ya haƙuri. Ka ga aiko kujera ban sa mana ba.
Ai ni da na ga ka jawo ni nan, na ɗauka rigima kuka sake kwaɓa da kai da uwar gida.
A'a, ko ɗaya. Ai wannan rigima tun da ka shiga tsakaninta kuma ba wani tashin hankali da kuma faruwa. Sai dai wata sabuwa ce.
To,
Wato in ban da kai amini na ne, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Da ba na son zancen nan ma ya fita.
Subhanallah. To amma ai ka sani shi abokin cin mushi ba a ɓoye masa wuƙa.
To bari dai in gaya maka abin da yake faruwa. Ina yarinya ‘yata ta wajena da take makarantar nan?
To, eh, mai sunan Goggo.
Yawwa. To wane tudu wane gangare yarinyar nan wani malaminta ya samu dama ya yi amfani da yarintarta, wallahi ya lalata min yarinyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shi ne tashin hankalin da nake ciki a halin yanzu. Na ga ba wanda ya kamata na kira mai shawara a samu mafita akan wannan idan ba kai ba.
Gaskiya duk abin da ya faru kai ma akwai laifinka. Sau nawa nike tutse ka, nike mara bita, nike nuna maka illar abubuwan da suke faruwa a gidanka. Ka san kullum idan muka yi watsi da abin da addininmu da al'adarmu suka nuna mana, tabbas za mu ga ba daidai ba. Domin ina jin malamai na cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkanin mu fa makiyaya ne. Wannan ya da Allah ya baka, to fa ya baka kiwon ta ne. Kuma wallahi ka ji na rantse ma Allah sai ya tambaye mu wannan kiwon da ya bamu. Amma tsakaninka da Allah, idan ka tashi ka fita ka bar gida kenan, baka san abin da yake gudana a gidan nan ba. Ita ma mai ɗakin naka ta fita ta tafi, bata san abin da yake gudana ba. Kullum ina ce ma ka sa ido, sai ka ce min ai ba komai. To amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na yadda kuskure na ne. Duk abubuwan da ka gaya mun da ban ji ba yanzu gashi na ga sakamakon abin da ya faru. Kuma ni da a zuciyata yanzu ina ta tunanin cewa ko na ɗebo 'yan sanda kawai mu je su kama shi. To amma sai na ce ba zan aikata haka ba. Sai ka zo mun tattauna na ji shawarar da zaka bayar. Domin wataƙil shawarar da zaka bayar ta danne wadda nake so in yi a raina. Domin ni a cikin fushi nake. Kuma ba a so mutum ya yanke hukunci lokacin da yake halin fushi. Me ka gani a kai?
Gaskiya abin da bai faru ba shi ake gudu.
To
Idan abu ya riga ya faru, to sai a nemi mafita. Wannan abu da ya shafe ka ba kai kaɗai ya shafa ba, ni ma nan ya shafe ni.
To ba shi yasa na gaya maka ba.
Domin babu wani abun kunya yau a zo a ce ga abu ya samu yarka.
To ka gane.
Ni ma ai zan ji kunya shiga cikin jama'a. To amma ya kamata a yi dakan ɗaka, shi ka ɗaka, tankaɗan bakin gado.
To me kenan kuma?
Akwai ƙananan nawa. DC Ali.
To, ɗan sandan nan, yaron nan, yaron kirki. Na san shi ƙwarai da gaske.
To tunda su ka san mafi yawa irin wannan harkar bincike aikin su ne.
Yawwa.
To sai a bar mu nemo shi ya zo. Mu ji irin shawarwarin da zai ba mu kafin in ya ce a nemo wani lauya daban, to sai a nemo, amma kar mu kuskura wannan magana ta fito.
Yawwa. To ba dalilin da isa nake so in shawarar da kai ba kenan. Wannan shawarar na fara ɗansa ta a raina, amma ba za ta tabbata ba sai ka zo. Yanzu da ka zo gashi ka ba da mafitarta. Kaga yanzu akan wannan ba so nake mu ɓata lokaci ba. Ni buƙata nake a ɗau matakin da za a ɗauka a cikin gaggawa. Zan ƙyale ka yanzu in koma gida. Duk yadda za ka yi ka tuntuɓe shi domin mu san matakin da za mu ɗauka. Na barka lafiya, kai nake saurara yanzu. Sai na ji ka.
Salamu alaikum. Eh, ni ne, ni ne. Da Allah kai ƙoƙari, kana cikin busy. To abin da za a yi, da Allah idan ka taso ofis, da Allah. Da Allah ka zo gidan Alhaji Garba nan da Allah. A'a, tun da ka ga mun neme ka ai akwai dalili. Mena ka zo, muna son ganin ka. Ka bar duk wata magana sai dai ka zo ka ji. Yawwa. Ali, abin da ya sa ce duk wata magana a bari har sai ka zo nan. Inda ya matsayina da wannan.
Ƙwarai da gaske. Na san aminin ka ne.
To ƴar mu ce, malamin su ya je mata aika-aika.
Malamin makarantar su? Mai karantar da su?
Haka ake ko?
To ai ni yanzu abin da nake gani ma ka ja dogon labari. Ai abin da yake da akwai shi yanzu tun da yallaɓai ya zo, ka gaya masa yadda za a yi kawai a kamo wannan mutum a yi masa wulaƙanci. Ni shi ne abin da nake so a kama shi a yi masa. A wulaƙanta shi kamar yadda raina iso su shi ma iji an masa wulaƙanci.
Allah ta ai ba haka ake gaggawa ba. Ai zafi zafi ne Iblis, tunda dai Allah ya sanya mun kirawo shi. Shi ya san mafita ga.
To ku ba mu mafitar.
A Alhaji, yanzu shekarunta nawa yarinyar?
Ai yarinyar nan za ta yi shekara 17. A ajinta na ƙarshe ba take a makaranta. In kana da buƙatar ganinta, bari in je yanzu in kirawo ta kaga girmanta da ita da mahaifiyarta. Ina zuwa.
Ba koya ma aiki zan yi ba, na tabbatar ka fi ni sanin wannan. Amma ai a ta'ani minan lahi wal ajalatu min shaitan, yin abu a hankali lamari ne na Ubangiji. Zafi zafi nan take a ci a ɗauki mataki, ko da ke da aikin ka ne, ka fi ni sani.
Duniya ta lalace.
Duniya tana nan yadda take a ka gane ko? Mu da muke cikin duniyar mu ke jirkita ta.
To na dawo, ga ta nan yanzu za ta zo da mahaifiyarta.
Alaikum salam.
Ka ganta nan fa. Ka ganta gata. Yar lele na.
Uwar gida ba mu gaisa ba.
Ina can ina tunani ina wuni ya aiki.
Lafiya.
Ina wuni.
Sannan Hajiya, lafiya lau. Ke ya sunansa?
Sunan shi Malam Nura.
Malam Nura. A kuna soyayya da shi ne?
A'a, ba ma soyayya.
Ke ki gaya masa gaskiya.
Abin da nake so.
Ina kai nake saurare.
Ina so ta zo wajenmu nan police station ɗinmu, za mu yi mata tambayoyi akan lamarin abu. Ka ji abin da ya sa kenan. Ya kamata a kawo mana ita don mu ɗauki abin da za mu ɗauka a police station.
To wannan shi ya fi min dai.
Gaskiya ‘yata ba za ta je police station ba. Duk abin da za a yi a yi shi a nan kawai a gama.
A ya za ki yanke wannan hukunci? Hukuma ce ke? Su da suke hukuma sun ce ga irin yadda suke so a yi, ke za ki ce ba haka ba? Ai ni yadda i faɗa ɗin nan, a je police station a ci zarafinsa, a yi markaca-kaca, a wulaƙanta shi.
Shine wanda yi min daidai, kuma ke ma zai fi miki daidai. Kuma zai ba da darasi ga irin waɗanda suke faruwa a haka, ai gara ma kar hukuma ta ƙyale irin wannan ta wuce.
Hakan ya yi daidai to ba damuwa za ta zo.
A'a. Yaushe?
Za mu zo tare.
Kuma ma yallaɓai, yarinyar nan a hannuna take. Duk sanda za ta je makaranta sai in ga tana ta nuƙo-nuƙo. Amma ban san me yake faruwa.
Ke ma ya muni kina da laifi, Alƙur'an kina da laifi ya muna. Ai sai ki zo ki samu Alhaji ki ga masa. Ye?
Yalla bai. Don Allah ka yi haƙuri. Ko ruwa ma ban kawo maka ba.
A'a, ba komai ba.
Wallahi cikin tension nake na wannan al'amuran.
Ba komai Alhaji.
Duk abubuwa na sun hargitse sun rikice. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai.
Yanzu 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 zan shirya da ni da iyalin nawa za mu taho police station.
Dama abin da yasa muke so ta zo ɗin dan mu ɗauki abin da ya sani a nan game da shi, shi ma za mu je mu kamo shi.
A ai wannan duk aikin ku ne, duk abin da za a yi da goyon bayana da gudunmawa ta zan bayar.
Yawwa.
Ni dai ba za a bar irin wannan abin ya ci gaba da faruwa ba.
Insha Allah za mu ɗau mataki a kai sosai. Ku yi haƙuri Hajiya, ku kwantar da hankali. To shikenan, ba komai. Zan ƙarasa.
To, Alhaji, to madalla, na gode ƙwarai da gaske, na gode ƙwarai da gaske.
Sai kun zo. Na gode. Na gode ya Alhaji.
Madalla, zan zo zan ishe ku a can ɗin.
To ma Okay.
Yanzu yanzu za mu zo police station ɗin. Eh, to ku kuma ku tashi ku je ku shirya.
Kaga kai naka statement ɗin da kai ba haka rubuta shi ba.
Allah bai kuskuren rubutu aka sani.
Son zuciya ne kawai. A wannan premier ɗin da aka yi ma, ni na sa aka yi. Ni ne na sa aka yi.
Dan Allah ki saki jikinki. Nan gidana ne ni kaɗai, ba kowa. Kai da ma ki tunanin wani zai gamu. Cikin mana. Ga abin da nake faɗa miki ya kika gani. Nan bai fi mana aji ba. Muna ofis makaranta muna yin abu a tsatsaye a tsorace. Yanzu inda za a ɗan fara cire kayan ki na san za a nemi ki a gida. Wane ne? Wane ne wai? Ina zuwa da Allah, na ji ana nufin kuma ba mun magana. Malam lafiya fa? Daman da riƙe me? Ya za ku shigo? Ku riƙe shi.
Allah ku yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ranka ya daɗe. Dan Allah. Ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Dan Allah ranka ya daɗe ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri dan Allah. Ka yi haƙuri. Haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sharri ne. Sharri ne makiya ne suka yi masa wannan. Wannan sharri ne makiya ne suka yi masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya saka ma wannan yaro. Allah ya saka masa.
Allah ya tona asirin wanda ya mana kulle kulle.
Don mu gane me yake faruwa a tare da kai. Son zuciya ne kawai a tattare da kai. Kai ka aikata wannan abu. Kaga gashi yanzu tana da juna biyu. Kwata-kwata ka cuci da rayuwarta. Ka zalunce ta. Baka cancanci malamin makaranta ba. Ok, shikenan. Mun gama tattara komai, gobe za mu miƙa ka kotu. Abin da ka yi sai ka je ka girba a can.